Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa kashi na 67, wanda marubuciya Ummu Mu'azzam ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Daga nan Yusuf daga nan da so ya yi wa tsinke bai jin marmarin zuwa Maraɗi, duk da cewa fiye da kaso 30 na ɓacin ransa game da sha'aninsa da Gimbiya Maimunatu ya kau. Domin har sun yi waya ma cikin kwanaki biyun nan. Lokaci baya jira bayan shekara 5 da suka shuɗe. Lokaci baya jira sai dai a jira shi, ba a masa shamaki a yayin wucewar shi. Lokaci gudu da shi fiye da saurin bugun zuciyar ɗan adam. Lokaci ya yi juyi ya juya ya zo da sauyi ta mabambantan fuskoki a rayuwar mutane a cikin tsawon shekaru 5. Ya kaka tana ɗaya daga cikin mutanen da suka samu sauyi a fuska ta fuska mai kyau tare da tarin nasarori daki-daki cikin rayuwarta. Wanda a yau ta kawo matakin kammala makarantar sakandare wacce ta rayu tsawon shekaru 5 tana faɗi tashin neman ilimi a cikinta da jajircewa tare da nuna ƙwazo ya sa aka ɗaga ta aka yi mata tsallaken aji na shekara guda daga JS3 zuwa SS2. Da hakan ya kawo kammaluwar karatun nata cikin shekaru 5 kacal ta fito da sakamako mafi kyau da ya sanya farin ciki ita da duk wasu makusantanta. Musamman Malama Maryam da Lubna waɗanda da jajircewarsu cikin taimakon ya kaka a harkar iliminta har ta kawo wannan matsayi. Sami Bebi ma wacce ta tashi daga matsayin Sami Bebi ta koma Hajiya Samira, ita ma ta taya ya kaka farin cikin kammala karatunta, wanda duk wasu kuɗaɗen hidindimun karatu daga farkonsa har ƙarshensa ya fito ne daga aljihun Alhaji Gali da har kawo yau suke liƙe ana niƙe da juna. Ba ta da wata maraba da matar shi, kai har ma ta zarta matar shi tauri iko da shi tare da samun kuɗaɗen hannun shi. Alhali kuwa har yau da suke samun wajen shekaru 8 tare sun gaza yin aure illa bariki. A karo na uku ya kaka ta ajiye 'yar madaidaiciyar taɓaryar hannunta da ke dakan fura da ita, ta murza tafin hannunta da suka yi ruwan hoda-hoda saboda dakan da ba su saba yin irin shi ba. Ta ɗago fuskarta tana yamutsa ta, "Ummi wallahi na gaji da dakan nan, don Allah Ummi amin sassauci, ki yadda na tafi ko ina ne cikin garin nan na nemo furan nan na yi sadakar nan da ita. Allah ba zan iya yin fura da hannuna ba." Malama Maryam wacce take zaune daga gefe akan kujerar tsakar gida tana karatun littafin, ta janye littafin daga fuskarta. Fuskarta babu alamun wasa ta ce, "Sai fa kin daka furar nan ya kaka, ki sadaka da abin da kika sha wahala wajen samunsa, ya fi ɗaukaka darajar sadakarki a wajen Ubangiji. Tsawon shekaru 5 kina faɗi tashin neman ilimin nan, a yanzu kin samu, kin kai wata gaba mai kauri, ashe ba za ki iya dakan fura kaɗai ki yi sadaka nuna godiya ga Ubangijinki ba." Jikin ya kaka sanyaye ta amsa, "Zan iya Ummi." "To maza ki sauri ki gama don 12 ta kusa. Kara a sako daga Juma'a baki gama ba, kin ga ya kamata a rabar da ita ga mabaratan da suke bakin masallacin Juma'ar unguwan nan, kin ji ko?" To Ummi ta ce tana saɓa taɓaryar ta ci gaba da daka. Lubna wacce take zaune a gefe kusa da ita kan 'yar dardumarta tana yankar gumba.
Ta ɗago kanta fuskarta da murmushi ta sanya hannu cikin faffaɗan kwanon silban da aka ajiye guntun dafaffiyar furar da ba a kai ga daka ba. Ta gutsuro ta ƙatuwa ta sake jawa cikin turmin da ya kaka take daka. Yauwa 'yar Ummi, maza ki daka, na ɗebo madara na fara damu, ni ce ta farko sanya albarka a result ɗin nan naki, kin sani ko? Ummi, kina ganin ta fa tana ƙara min wata bayan na kusa gama dakan waccan. Lubna, maza ajiye wannan abin naki ki karɓi dakan nan ki taya ta. Ta furta hakan tana gyara zaman gilashin idonta tana ci gaba da karatunta. Ummi, dan Allah ni lokacin da na dakan furar gama makarantar bata taya ni ba. Haba Ummi, dan Allah, wallahi na taya ki, kin manta ranar. Yanzu aikin samun ladan kuke yi wa haka, to shikenan duk ku bari ni na zo na karɓa na yi, tunda da alamu ku lada ya yi muku yawan da ya sa har kuka fara gudun shi. Da sauri Lubna ta zaburo tana ƙoƙarin karɓe taɓaryar hannun ya kaka, ita kuma ya kaka ta riƙe gam ta hana ta, dan Allah ki bar ni na taya ki, kin ji sayi bata tare da marairaice murya. Na ƙi nan ni ma zan daka kayana duk na mulmula na ɗau abuna na kai na je na rabar, kin ji sayi bata. Wayar Lubna ta ɗauki ɗa ita ta raba musu gardama. Cikin sauri Lubna ta ɗau wayar ta yi hanyar falo tana satar kallon Ummi wacce ba ta nuna alamun ta san duk abin da suke a wajen ba. Ya kaka ta bi bayanta da kallo tana murmushi, ta kai gab da shiga falon ta ɗaga murya tana cewa a gaishe mun da yayan namu da kyau da kyau, kin ji sayi bata. Da gudu Lubna ta karasa shigewa falon tana dariyar jin kunyar Ummi. Ƙarfe 2 daidai da ita da sallar Juma'a ya kaka da Lubna sun kammala ɗaura fura guda uku uku a cikin farar leda tare da kindirmo mai ɗan dama shi ma a kulle a leda daban, suka haɗa suka zuba a 'yar baƙar leda daban da bai ba laifi da yawa. Ya kaka ta ja hijabinta ta saka, da ta gama saka safarta ta zura hijabinta tana kallon Lubna ta ce wacce take ƙoƙarin ɗaura niƙaf ɗinta. Sai ba don Allah mu yi sauri kar mabukata su watse. Takobi ta yi ta ɗauko niƙaf ɗinta da ruwan madara mahaɗin hijabinta ta fara ƙoƙarin ɗaurawa a fuskarta. Da sauri Lubna ta riƙe niƙaf ɗin. Haba sai ba, ina mun yi cewa kin daina saka niƙaf ɗin nan haka sai bayan kin yi aure. Hararta ta yi, shi ya sa ma na ga aiki ma yanzu da ki. Da za ki fita babu niƙaf ɗin a fuskarki, ni dan Allah sakar min ma ɗin kwalliyata cikamakon martaba ta na sanya abuna, amma ainihin san dai an riga an sanya rana, babu sauran wani ɗa namiji da zai sake cewa yana so na na kula shi. Oke to ya maza yi min gorin aure sahiba, ta furta haka muryar ta babu alamun wasa. A hankali ta saka mata niqab ɗin. Allah ya baki haƙuri, ba manufa ta ba kenan, matafi. Ya kaka ce ba ta furta zancen da wata manufa ba daban ta ɗaga cikin ranta sai domin ta samu Lubna ta saka mata niqab ɗin ne ta faɗa. Take ta nemi ƙarfin da ya ji tana sawa a cewarta shi yake hana samari kula ya kakar tunda ba ganin fuskar ta suke ba, duk sai ta ji ba ta ji daɗi ba darara kamar zancen ta yasa aminiyarta cikin damuwa. Tafa suke akan hanyar su ta dawowa daga rabar da farar da suke yi, suna tafa suna hira su a hankali kwance irin na shaƙiƙan ƙawaye da halin su da ra'ayoyinsu ya zo ɗaya suke kama kuma ƙaunar juna domin Allah. Motar da take tahowa daga bayan su sannan a hankali saboda ruwan sama da ya kwanta bisa kan kwaltar wacce ta fito daga layin gidan siya kaka ita ce ta matsa musu hon. Su biyun suka haɗa ido, ya kaka ta janye hannun Lubna da nufin ko suna bisa hanya ne suka matsa daga kan hanyar. Maza biyu ne cikin motar wanda kallo guda za a musu a gane cewa ba ƙananan samari ba ne. Mazaje ne waɗanda suke kan ganiyar shekarunsu na 40 cif, wayewa tare da gogewa da ta bayyana Kanta a jikinsu, ita take nuni da tarin ilimin da yake jibge a kwanyarsu. Ɗaya yana mazaunin direba yayin da ɗayan yake daga gefen shi. Na gefen ya kai hannu a karo na biyu da nufin sake danna hon, na gefen nashi ya tare hannun shi. Suleiman, me ya hakan kake kuma? Ya ce yana kai kallonsa gare shi. Don Allah aboki na yi fakin ka bani mintuna 2 zan fita. Bai ce masa ƙala ba saboda yanayinsa da bai tare da nishaɗi. Ya sa baya buƙatar doguwar magana, ya gangara da gefensa ya tsayar da mota. Da sauri Suleiman ya fice daga motar. A hankali ya musu sallama cikin nutsuwa da take halittarsa tun ƙuruciya. Tana jin muryarsa ta gane shi, shi ne dai maƙale mata manne mata da ya liƙe mata tsawon shekaru 3 yana bibiyarta ba tare da ta taɓa sauraron shi ba. Matsa hannun Lubna da yake cikin nata ta yi ta mata alama kar ta kula shi, sai dai irin nutsuwa tare da kalama da kwarjini na musamman da Lubna ta hango a gare shi ta fahimci ba irinsa ne mazan da mata ke gwasalewa ba. Don haka ta ƙi amfani da umarnin ya kaka, ta ja ta tsaya tare da amsa sallamar shi. Baiwa Allah, na ji daɗi da kika tsaya kika amsa sallamar ta, domin na san da ta ƙawarki ce ba za ku tsaya ba. Don kuwa tsawon shekaru kusan 3 kenan ina bibiyar ta, amma ba ta taɓa tsayawa ni ba. Da sauri Lubna ta kai kallonta ga ya kaka, wacce ta yi gaba kaɗan ta tsaya tare da ɗauke kai daga barin kallonsu. Don Allah ka yi haƙuri, ta ce da shi, girma na sake cika mata idanu. Babu komai, duba da cewa a yanzu bisa titi muke ba darajar mu bace yin magana a nan. Don haka ki sanar da ni adireshin da zan same ki ko kuma namba ta wayarki, saboda ina son yin magana da ke game da ƙawarki idan kin bani dama. Da sauri Lubna ta bashi lambar wayarta tana jin farin ciki na ratsa ta. A karon farko yau wani namiji ya nuna yana ra'ayi akan ya kaka, namiji ma gangariya irin wannan, ai kuma yau Ummi ita ma za ta bata farin labari. Bayan ya karɓi namba ya yi mata sallama ya juya wajen motar su da ‘yar dariya a fuskarsa ya duba abokin shi da hankalinsa ke gefe guda da alama ya yi zurfi cikin tunani. Abokina, ka taya ni murna, ga alamu na sanya ƙafa a kasancewa mijin mata biyu. Ramla ta kusan samun abokiyar zama tsawon shekara 3 da nake bin yarinyar nan tana yin biris da ni. Sai yau na yi sa'ar haɗuwa da ƙawarta, ga alamu ita za ta min tsani da na samunta. Na rasa me yake fuskata a kanta alhalin sau biyu kawai na taɓa ganin fuskarta. Da alama akwai rabo ne a tsakaninmu mai ƙarfi. Hankali ya tada motar ba tare da ya ba da muhimmanci a zancen nashi ba. To ai sai ka ɗau harama, takaicin matan duniya ne bai ishe ka ba, ko kuwa ma na ce har yau baka san wace ce mace ba da irin tarin abubuwan ƙi da yake tare da ita. Da a ce ka sani ba da za ka yi sha'awar ajiye su har biyu su biyu kamar kayan ado a gidanka ba. Wuce su suka yi a hankali lokacin da Suleiman ke bashi amsa. Hamza kenan, kai dai na rasa wani irin tabo mace taimaka a duniya kake musu irin wannan kuɗin goro kuwa. Duk kuwa da yadda Safiya take tarairayarka tare da lelanka kamar wani jariri sabon haihuwa. Bana jin ta taɓa saɓa maka a rayuwar zaman aurenku. Ya ƙarasa zancen tare da dariyar shaƙiyanci. Murmushin takaici Dr. Hamza ya yi, ba za ganewa ba Suleiman ya maida ganin ga madubin motar shi. Yana hango ta ta jikin madubin ƙwarai tafiyar tata ta ɗau hankalin shi. Mace ɗaya ya taɓa gani da salon takun nan wacce bai son ko giftawar tunaninta cikinsa. Sai dai fa yau da ya sake ganin wata wacce fuskarta take a rufe bai kai ga ganin kamanninta ba. Ya kaka, shi dama irin zaman da kike gani kenan. Cewar Lubna idanunta ya bayyana ɓacin rai.
A kaikaice ya kaka ta dube ta, kin ga sai baba na ciki da rigima. Daga kawai mutum, kawai sai ta yanke maganar Lubna ta katse ta. Wallahi sai ba abu ɗaya zan faɗa miki a matsayinki na wacce na ɗauka ‘yar uwa. Kar ki yadda ki yi wasa da damar da ta zo miki. Idan har wannan mutumin da gaske yake, ki ba shi dama ku fahimci juna. Aka yi bincike ba shi da wani aibu. Wallahi ba da dama ku yi auren ku, shekarunmu sun fara tafiya 22, mun rufa da uku muke hari. Wallahi wasa ba namu ba ne, dama kuma sau ɗaya take zuwa a rayuwa. Shiru ya kaka ta yi, kalmar dama na maimaituwa a cikin kanta. Ita har tana da wata dama da ta rage mata kuwa, ai damar guda ɗaya ke da ita, ta riga ta zo ta wuce tun a shekarun baya. Damar da maluki ɗaya ya bata wanda ta tabbatar ba za ta taɓa samun makamancinsa ba. Ba ta yi amfani da damar ba, maimakon haka ma sai ta yi masa mummunan sakamako da har yau idan ta tuno shi kunya tare da nadama ba sa ƙasa a gwiwa wajen danne ta. Ina ma ina ma da a ce dama za ta dawo mata, da a ce zai sake ba ta dama ko da gutsiri daga irin damar da ya bata a baya, wataƙila da ta gyara kuskuren da ta yi ta wata fuskar. Abin da ta sani shi ɗin ya riga ya mata nisa, ita ta zama wata shuɗaɗɗen lamari da ya taɓa giftawa a cikin rayuwarsa. Ba ta da wani shauƙi ko tunani mai armashi akan wani ɗa namiji, har yau ta gaza sake son wani ɗa namiji. Za ta iya cewa ta ƙi maza, ƙi irin wanda kunama ta taɓa harbinsa. Babu shakka idan ya ga gizo-gizo kakkaɓe shi yake, dangantakar nesa-nesa ce tsakaninta da ta maza. Shi yasa har yau ta gaza samun saurayi ɗaya tak, ita ce ba ta sauraron su, ba ta ba da fuska, take ɓoye kanta, tare da killace surarta daidai da fuskarta a rufe take. Ta zaɓa kan ta kuma fi son ta yi rayuwarta a haka, ba tare da wani ɗa namiji ya sake ratsa rayuwarta ba. Burinta ɗaya shine ta yi ilimi, kuma tana godiya ga Allah, tana gode wa Malama Maryam tare da addu'ar Allah ya saka mata da alkhairi ga baki ɗaya zuriyarta. Sai yan uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.